Yawa mutane, wani ma in na ce mai naje na ga Turji ido da ido na dawo, mamaki yake. A cikin watan nan da ya wuce so uku muna zuwa. Kuma yadda kake zaune da ni haka, in maka ta ganin annabin tsohuwa ta ce ƙuru-ƙuru. Haka muka zauna da ni, gashi gashi yana gani na ina ganin shi. Kuma mun tashi a gabansa mun faɗa masa cewa a ji tsoron Allah, akwai ababen da ake wanda ba daidai ba ne. Sun yi magana, mun yi magana, sun faɗi dalilansu, mun duk abin da ya kamata mu faɗa musu. Duk wanda yake jin shi namiji ne ya zo mu ɗauke shi mu je can a gabansu, ya je ya ce musu su ji tsoron Allah. Ba ƙarshen wa'azu ba kenan? Eh?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النيران. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan uwa musulmi, kamar da kuka saurari wannan bayani na Malam Musa Mai Ɓarota, na sanar cewa insha Allahu yau wato ainihin zan yi masa zazzafan radi dangane da waɗannan maganganu nasa. To akwai ƙa'ida ce ta malaman usulul fiqh wanda Malam Musa Mai Ɓarota ya nuna jahilcinsa kwata-kwata, bai ma san wato usulul fiqh ba. Saboda duk wanda ya saurari wannan maganganun nasa ya san kawai zallar jahilci ne, har jahilai ma sun gane jahilci ne wannan. Domin wato idan aka samu ta'arada tsakanin wato masail aqdiyya da kuma masailin nafsiyya suka haɗu, kamar yadda a Najeriya yanzu muna da mas'aloli ne guda biyu, akwai ta masailin nafsiyya, akwai kuma ta me wato masail na aqdiyya. Wato a ƙa'ida ta malaman usul, duk ɗalibin ilimi ya san ana gabatar da wato mas'ala ce ta aqida akan mas'ala da ta shafi nafsiyya. A wannan lokaci da muke ciki, kun san cewa fitina biyu ce, akwai fitinan kashe-kashen rayuka da tsadar abinci, akwai kuma fitina ta shirkiyat, wanda ita kanta masdar ɗin na wato ainihin dimokuraɗiyya shirka ce, kafirci ne, ittifaƙan malaman sunna sun tafi akan haka. To amma yanzu wannan Malam Musa Mai Ɓarotin ba za ku taɓa jin ya ce wannan dimokuraɗiyyar shirka ba ce, domin wato abincin da ke samu ƙarƙashin waɗannan fajiran daga cikin 'yan siyasa waɗanda ba su san addinin Allah ba, kwastomomin bokaye ne, sai sun yi tsafi sun rabu da imaninsu sannan suke samun wannan mataki na wato ainihin siyasa ɗin. To amma da ku san kwaɗayayye ne, gaula ne, girman jiki babu wayo, sai gashi ya fito a kwanaki yana cewa ko mutum ya yafe ma ko bai yafe ba, Allah kawai ya yafe. Wannan kaga me yake cewa? A ƙa'ida ta ilimi, duk wanda ya karanta usul ya san abin da kake cewa yanzu kana cewa mutane ne su ci gaba da zaluncin su kawai, ko da kai baka sarraha da baki ba. Har yayi zagi a kai, daga baya fito ya ce ya janye zagin, amma kuma magana sai yana nan. To sai na gane cewa wannan mutumin tabbas ya cancanta a kira shi da Mai Ɓarota, ba gaskiya ne yake nema ba. To dalilin da ya sa dama ya faɗi wannan magana, tun a lokacin ina bibiyarsa domin in tabbatar muku da abin da na faɗa cewa ba ƙiyayya ba ce, ba cin mutunci ba ne, gaskiya ce na faɗa akan Malam Musa Mai Ɓarota, gaula ne, girman jiki babu wayo. Shi ne yake cewa wato Allah zai yafe ɗin nan, ya ce saboda har ya kawo kissan mutumin da ya kashe mutane 99. Dalilinsa akan fa Bello Turji ne yake wannan bayanin. Bello Turji ne tsara masa duk abin da yake so yi, saboda Bello Turji yana so ya regret yanzu an fi ƙarfin shi, yana so ne ya janye, to sai ya biyo ta siyasa, shine sai ya turo Gabo sai ya isa masa saƙonsa. In ba haka ba, ana maganar Buhari tsadar rayuwa ya jefa mutane cikin wahala da bala'i, kai kuma ka zo kana magana wai kisa, wai mutumin da ya kashe mutum 99 Allah ya yafe masa. Mu muna magana akan haƙƙin al'umma da ya ci dukiya, annabi ya ce dole sai ya dawo da ita. To amma da ku san cewa saƙon Bello Turji yake isarwa, har sai yake kawo cewa da yawa daga cikin 'yan ta'addan dajin nan suna magana da su, irin wannan tunanin ne yasa An ce Allah ba zai yafe musu ba, suka ki barin wannan ta'addancin. Ba fa yara ba ne mu, ko da mu a shekaru yara ne, amma fa muna bincike, muna ilimi, muna karatu, ba wai wawaye ba ne mu da tara a gaban ka ba. Ni irin sa wani irin dabbobi ne suke zama a gaban wannan wawan. To wannan magana share fage ce yake wa su Bello Turji, ɗan kamfen ɗin su Bello Turji ne, yana tarwijin su, yana nuna cewa sun kai ne su Bello Turji. Wai har yau a ce a Najeriya wai ya ce three times a wata wasu suka je wajen su Bello Turji. Ashe har ana da security da support da escort da za a ba su, wai a raka su har zuwa wajen su Bello Turji su uku. Wai gashi wai kusa da kusa da Bello Turji, wai har yana wata alfahari, wai in mutum ya isa shi mai wa'azi ne, wai ya je ya ce masa ji tsoron Allah. Yanzu kai sanda Boko Haram take Boko Haram, lokacin da su Dr. Idris suke muƙabala da su, a tashi a cikwalar juna, abin ya kai a nuna zafin kan, kai baka raye ne ko baka wa'azi lokacin? Me yasa baka je kai ba? Sai da kaga Ahmad Gumi ya buɗe muku ƙofa da security da komai, ka san ba kashe ka za su ba, kun gama tattaunawa ta ƙasa, sannan wai shine kuma yanzu zaka dawo. Ashe duk wannan hula ta Fulani da kaje sarkin Fulani ya sa ma kullun kana ba Fulani kariya, ashe kai so kake ne kai campaign wa Bello Turji dan yayi mai ya buɗe ƙofa. Kai kuma za su yi amfani da kai ne dan su isa da saƙon su wajen gwamnati, su sa wa gwamnati tsoron su. Nawa ne mutum su, nawa ne su? In banda gwamnatin wawaye ne. Na rantsi da Allah, Nigerian Army, kai ba ma Nigerian Army ba, even for police, kaga ba su da training da kamar na soja ko? To na rantsi da Allah, ko police force na Najeriya within 2 day wallahi sai sun yi declare, sai sun yi dismiss din gaba ɗaya abin da ya shafi ta su Bello Turji. Su ne duka a cikin dajin? To kawai abun siyasa ce, kai kuma saboda ana ganin cewa mutane suna ganin kai malami ne na Izala, sun ɗau amana da sun baka, sai ake siyasa da kai, ana wawantar da kai, ana ɗaukan wato ainihin kuɗi ana baka. Ka fito kai mana rantsuwa ka ce in ba a biyan ka kuɗi akan wani abin da kake. Na san komai akan wannan abun. Me yasa na ce muku na san komai? Billahi lazi, wannan sulhun da yake magana wai a yi sulhu tsakanin Fulani da waye da waye, na rantse da girman Allah wannan abun kwangila ce, kuɗi ake biya. Zan fito yau in faɗi wannan maganar. Na rantse da Allah, ni kaina sai da aka yi min magana akan wato wa'inda za su dinga yaɗa magana akan ai wannan sulhun da Malam Musa ya ɗauko ba kuma biya aka ce za a yi. Na ce ni ba haka nake ba, wallahi ba shari, wallahi wannan maganar na rantse da Allah tsararriya ce. Kawai fim ake wa talakawan Najeriya, ana so a maida ku kawai wawaye. Suna so su ɗauki hankalinku daga inda aka dosa. Bello Turji me duk su Malam Musa mai ƙwarata su suka kambaba abin, suka kabbara shi, wallahi bai kai ba. Sojojin Najeriya ana cutar da su ne, wasu kuma daga cikin ƴan uwanmu talakawan sojojin, amma ba sa ganewa. Soja wannan kamar na ƙasu ne a ce yau wai duk power sojan Najeriya mu ne a sojan ƙasa a duniya ma mu na nawa ne wai, amma a ce wai yau a ƙasa suke fa, gashi har su wannan Musa mai ɓarota za su je har sau uku a wata, amma wai a ce an kasa zuwa an gama da su. Ka ce kuma ba gwamnati ba ce? Kuma shi wannan Malam Musa mai ɓarotan ƙarshe sai sun mai ƙatin rami ya faɗa. Wallahi sai yayi nadama akan wannan abin da yake su Bello Turji. Kuma in ƙasar da aka ci gaba ne, in dai ba gwamnati ba ce ta sa shi, wallahi wannan abin na rantsi Allah da san mataki a in ko ba ɗauka ba, talakawa ya kamata a ce nan ba ɗaya daga cikin maƙiyinsu wannan shine Malam Musa mai ɓarota. Saboda ba a taɓa ɗauke uwarka ba, ba a taɓa ɗauke ‘'ya'yanka ba, da an wa uwarka fyaɗe ko ‘'yarka fyaɗe a gabanka, na rantsi da Allah da ba za ka ce wai ko mutum ya yafe ko bai yafe ba, Allah zai yafe. Har kana wai fariya kana dariya ka zauna so uku da Bello Turji, wai ganin annabin tsohuwa ƙuruƙuru. Na rantsi da Allah inda an wa uwarsa fyaɗe a gabansa, na rantsi da Allah bai isa a ƙara ɗauko wannan magana ba. Ya mutum ya zo ya kashe mutane, ya ci zarafin al'umma irin wannan, kawai a fito da Bello Turji in ma ya tuba ɗin, tuban ta amfane shi a lahira, a kashe shi kawai. Ba magana wani sulhu, mutum ya kashe ma uwa, ya zina da matarka, ya wa ƴarka fyaɗe a gabanka, kuma ya fito ci gaba da yawo, shi kenan an yafe mai, gwamnati ta yafe, gwamnati ita ta halicce mu. Wannan magana ce ta banza daga bakin ɗan banza mara albarka. Da haka akwai Malam Musa mai ɓarota na Izala gashi, in kun san wancan mai ɓarota na ɗariƙa, to muna da na Izala. Law sakatal jahilu makhtalafa nas, wallahi yin shirin ka shi ya fa alkhairi. Kawai ɗan iska ne mara sirri, ko mata suka magana da su a private sai ya fito social media ya faɗa. Wallahi wannan wawa ne, shi sa kwan gashi ne ya je shafin Sarki Zaki, yaran ɗariƙa ɗin na Three Idiot suka zo suka sa shi kuka. Suka yi mai raga-raga suka ci mutuncinsa, mutumin banza mara albarka mai haɗa gwiwa da 'yan bida'a da azzaluman shugabanni. Wallahi ba za ka gama da duniya lafiya ba, kuma ƙarshe sharrin nan sai ya koma ma.